بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا محمد بن عبد الله، أرسله الله تعالى بدين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا إخوة الإيمان. Godiya ta tabbata ga Allah wanda ya kawo mu wannan rana ta Asabar, kuma ta daidai da 29 Rabiul Akhir a hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1443, wanda ya daidai da 4 ga watan 12 miladiya ta Annabi Isa shekara 2021. To Allah yau cikin ƙudurarsa ya ba malam zarafi ya halarta wannan masallaci mai albarka na Uthman bin Fodio da ke unguwar Sunusi don gabatar da muhadara. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sauƙaƙe ma malam abin da zai karanta mana, kuma Allah ya amfanar da mu da shi da sauran al'umma baki ɗaya. Insha Allah yanzu malam zai fara karatu. Za ku ji maudu'i a bakin shi ba daga bakina ba.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. Iyayenmu masu girma, ‘yan uwana matasa masu albarka, da ‘ya'yanmu da ƙannanmu ga sunan gaba gare mu masu albarka, ina muku gaisuwa ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah ta'ala mai kowa mai komai, wanda ya ba mu iko da zarafi da lokaci da dama da ara mana rayuwa mu samu kanmu a wannan bagire mai albarka, ɗaya daga cikin ɗakunansa a bayan ƙasa, wanda ya yadda a ambace shi a ciki, a karantar, a zikiri irin wanda shari'a ta sani, a sauran ibadu. Allah ta'ala ya ƙaddari kasancewarmu a wannan lokaci kuma a wannan rana domin tunatar da kaina ni mai magana da kuma iyayena da ‘yan uwa masu albarka abin da ya shafi addininmu na Musulunci. Wannan masallaci Mai ɗimbin tarihi, wanda babu wani wanda zai zauna a wannan bagire face kafin duk wata kalma da zai ambata da sunan tunatarwa, dole sai ya yi waiwaye a don tafiya domin ya tuna da wasu haziƙai, wasu bayin Allah wanda sun shuɗe. Lokaci ba zai ba da abi su ɗaya bayan ɗaya ana ta ambato ba, amma ala ra'sihim ko da mutum ɗaya aka ambata ya zama jagora kuma ya wadatar daga ambatan sauran, ba don sauran babu gudunmuwar da suka ba da ba ne. Masallacin Ɗan Fodiyo a anguwan Sunusi ya shaida irin gudunmuwa ta da'awa wanda kakanmu, babanmu, Allah ta'ala ya masa rahma, shine Sheikh Muhammad Rabi'u Daura ya bayar a wannan wuri na shekarun da ba za a iya lissafa su ba. Malam ya yi abin da ya yi, ya ba da gudunmuwa da tijan nan da ke gaba gare ni su shaida ne. A lokacin da duk iri na mu yara ne, ba mu iya karar da komai. Daga baya har aka zo ana ɗan yi da mu muna gani, har muna zuwa mu zauna mu saurara, har mukan halarci wasu wa'azuzzuka da 'yan tarurruka da akan yi. Yau sai gashi Allah ta'ala ya ɗauke malam saboda iya ajalin da ya ɗiba a wurin Allah ya zo ƙarshe. To amma tafiyan malam bai kuma ɗauke da'awa a masallacin Ɗan Fodiyo ba. Tafiyan malam bai tafiyar da kiraye-kiraye da wa'azuzzuka da ake a wannan wuri ba. Sai ya zamo tamkar malam ya yi shuka ya sa taki, kuma shukan ta tsuro, takin kuma ya yi amfani. A yau ana da zakakuran bayin Allah a wannan wuri irin su malamina Malam Abdulhadi Rabi'u Daura yana nan a wannan wuri, ko ɗazu na gan shi duk da bai gani ba, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Irin su ɗan uwa matashi kuma aboki na gwagwarmaya Malam Aminu Ibrahim Sautu Sunna, wanda ko da yaushe ba za mu manta da irin su ba, Allah ta'ala ya saka musu da alkhairi. Zan takaita da ambaton a haka, lura da lokaci, domin tafiya kai tsaye ga abin da muka taru domin sa. ‘Yan uwa masu albarka, idan muka duba tarih na al-Islami, yau muna 29 ga watan Rabi'u Thani, hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara ta 1443. Wannan shi yayi daidai da 4 ga watan 12, wato Disamba, shekara ta 2021, haihuwar Annabi Isa a bisa kaddarawa. Mun taru domin tunatar da kawunanmu. Maudu'in karatunmu shine mummunan tasirin zunubi a cikin al'umma. ‘Yan uwa masu albarka, na zaɓi in yi karatu akan wannan maudu'i ne a lokacin da aka ce lallai sai na zo na yi karatu a wurin da wallahi babu wata kalma da zan faɗi face wannan mimbari ya taɓa jin irinta, sai dai ya zama maimai. Babu wani salo na magana da zan yi a nan, wallahi face masu hikima sun yi a nan wurin. Babu wani sabuwar aya ko wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da wannan wuri zai ji a yau daga bakina, face wannan mimbari, wannan mazauni ya taɓa jin irin wannan hadisi. To sai dai alhamdulillah, tunatarwa ba laifi ba ne, ko da ko an taɓa ji, to sai a tunatar don a ƙara tabbatar da abin da aka taɓa ji ɗin. Allah nake roƙo da ya dace da harshe na wajen faɗin abin da yake shine daidai, ya taimake ni wajen tunanin daidai, ya taimake ni wajen isar da daidai, ya sa domin sa zan yi, ya taimaki kunnuwanku da zukatanku wajen jin daidai da fahimtar daidai. Allah ta'ala ya tattara mu gaba ɗaya cikin tsira idan kiyama ta tsaya. Allah ta'ala ya samu dace baki ɗaya. In wa masu albarka, babu tantama babu shakka, lallai zunubi a yau da kurakure da ke fitowa musamman daga mai da'awar musulunci sun zama su ne dalilai kuma sabubba na shafe albarkoki wanda da iyayenmu suka shaida, mu ma muka taso muka gani. Albarka ta dukiya, albarka ta 'ya'ya masu kirki masu nagarta, albarka ta kasuwanci mai tsafta, albarka ta anguwanni masu daraja, albarka ta noma, albarka ta haihuwar dabbobi, albarka Ta dukkanin abin da ka sani, zunubai sun sababar da shafe wa'annan albarkoki da kuma saukar da uqubobi a cikin al'umma mabambanta, imma dai uquba gamamma wanda kowa zai shaida, ko kuma uquba ɗaiɗaiku, a yi wancan irin nashi, wancan ma a yi mai irin nashi, wani uqubarsa a cikin dukiyarsa, wani uquban tattare da 'ya'yansa, wani uquban game da matar da yake aure da ita, wani uquban a wurin aikinsa, wani uquban a harkar nomansa, uquba mabambanta a dalilan zunubai da saƙo da suka cika al'umma. Duk abin da ya sauka ga al'ummu a yau ko a jiya na musiba da azaba na da alaka da zunubai da wayannan al'ummu suka aikata. Ubangiji ta'ala ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani mai girma a wurare mabambanta da yake nuna mana cewa baya azabtar da al'umma face akwai wani sanadi, akwai wani sababi da ke sa azabar ta sauko. ‘Yan uwa masu albarka, kafin zuwan al'umma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam an yi al'ummu mabambanta masu yawa, wanda Allah ta'ala ya jeranta mana jeren giyar wayannan al'ummu da kuma yadda suka kare. Kuma kowace aka ɗauko aka aje maka ita a faifai, sai ka ga zunubi shine sanadiyar lalacewarta, zunubi shine sanadiyar irin azabar da Allah ya ma wannan al'umma. Ubangiji ta'ala yana gaya mana a cikin suratu Ankabut, yana cewa Bismillahir rahmanir rahim, walaqad arsalna nuhan ila qaumihi falabitha fihim alf sanatin illa 50 aman fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce mun aiki annabi Nuhu zuwa ga al'ummarsa, ya zauna cikin su yana da'awa alf sanatin, shekara 1000, illa 50 ama, 50 ne kadai babu inji Allah, shekara 950. Amma duk wannan shekaru bai sa sun gane ba, bai sa sun bi da'awar da annabi Nuhu ya zo da ita ba. Allah ya ce fa akhadhahum at-tufan, ƙarshe dole muka azabtar da su da ruwan tufana wa hum zalimun, a bisa sun yi zalunci. Menene zaluncin da suka yi? Kin bin da'awar annabin Allah annabi Nuhu alaihi salam. Ashe sai mu ce Allah ta'ala shi ya al'umman kuma ya yankan mata hanzari ta hanyar aiko manzo, domin kada ta zo gobe kiyama ta ce mu ba mu ga kowa ba, ma ja'ana min bashirin wala nadhir, su ce mu mai gargaɗi bai zo ba, mai wa'azi bai zo ba. Allah ya ce a'a, mun aika muku manzo, mun yankan muku hanzari, mun gaya muku abin da za ku yi da abin da ya kamata ku bari. Amma da ba a ƙyale ba, ba a yi abin da ya dace ba, ba a bi Allah ba, ba a yi da'a ga Allah ba, Allah ya ce sai muka yi azaba saboda zaluncin da ake. In wa masu albarka, wannan ita ce al'umma ta farko da aka aiko mata manzo na farko, amma ga yadda ta kare a dalilin zalunci da zunubi. Allah ta'ala ya darkake ta. Allah ta'ala ya biyo a wannan sura yana ce mana wa Ibrahima idh qala liqaumihi i'budu Allaha wattaqu. Haka Annabi Ibrahim ya biyo baya ya ce ma al'ummarsa i'budu Allaha wattaqu, wallahi ku bauta ma Allah, ku ji tsoron Allah. Yace zalikum khairul lakum la'allakum tattaqun. Yace wallahi wannan shine mafi alkhairi gare ku, tsammanin ko ku ji tsoron Allah. Su ma suka lalace, suka kin bin Annabi Ibrahim. Annabin ma ka cokal suka ce ya kamata a ƙona shi, a soya shi, a babbaka shi don a huta daga irin wannan da'awa da suke ganin ita ce sanadiyar kawo rashin ci gaba a cikin al'umma. Yan uwa masu albarka, Allah ya kuɓutar da annabinsa, ya kuɓutar da Annabi Ibrahim. An so a ƙona shi, sun ce harriquhu wansuru alihatakum in kuntum fa'ilin. Ku babbaka shi ya daina wannan wa'azin, in ba haka kuka yi ba, ba zai daina damun mutane ba. Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Muka ce ke wuta, mu muka yi su ma bayin mu, ki zamo AC, ki zamo salama, ki zamo hutu ga bawan mu da ake so a jefa a cikin ki, kai ki sake ki kona shi. Wuta ta riƙe Annabi Ibrahim ba tare da konawa ba. Hadisi ya tabbata daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim alaihi salam a cikin wuta, sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Yace na mika al'amari na zuwa ga Allah, ma dalla da wanda na dogara da shi. Sai wuta ta kasa kona Annabi Ibrahim. Allah ya hana, saboda ita ma baiwar Allah ce.
Sai an ce, sai Allah ya ce ta yi take yi. Kai baka isa ba don baka yi ta ba, wai ka ce ta yi, sai in Allah ya so ta yi. Annabi Ibrahim ya tsira, al'ummarsa ta lalace saboda zunubai. A cikin jeren giyar kissa Annabi Ibrahim, Allah sai ya jono da kissar Annabi Lutu alaihi salam. Allah ya ce wa Lutan idh qala liqaumihi atatuna alfahishata ma sabaqakum biha min ahadin min alalamin. Yanzu ku kuke zuwa ma alfasha, a baya ba wanda ya riga ku aikata irin wannan mummunan aiki, duka kanku aka fara. Wannan muni yayi muni, wannan lalataccen tunani, ko ina wani irin tunani ne gare ku? Yace a innakum lata'tuna rijala, ku rasa wanda za ku zo don biyan buƙata sai mazaje. Wa taqta'una sabila, kuna ta datsa hanyoyin haihuwa. Wani wuri malamai suka ce kuna ta fashi. Wa ta'tuna fi nadikumul munkar, a garin ku kun cika garin ku da banna, kun cika gari da batsa. Fama kana jawaba qaumi, babu abin da suka buɗe baki don mai da martani sai suka ce wannan mutumi in ba kashe shi akai ba akwai matsala. Saboda wa'azi, saboda faɗin gaskiya, za a kashe annabin Allah. Allah ta'ala ya ce ka nema min taimako, Allah ina neman taimakonka akan wayannan mutane. Allah ta'ala ya darkake su saboda aikinsu. ‘Yan uwa, Allah bai tsaya nan ba, sai ya ce mana wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba. Yace Madiyan mun aika wani annabi mai suna Shu'aib. Qala ya qaumi ibudullaha warjul yawmal akhir wala ta'thaw fil ardi mufsidin. Yace ya ku al'umman nan, ku bauta ma Allah, ku yi fatan haɗuwa da shi a lahira kyakkyawan haɗuwa, ku daina banna a bayan ƙasa, ku daina kawo batunci a bayan ƙasa. Suka ce ƙyale mu, shi muka zaba za mu aikata. Allah ya ce kun ga jerin su nan, ba wanda ba mu yankan masa hanzari ba. Allah ya ce wa adan wa thamuda, haka adawa da samudawa su ma mun aika musu masu wa'azi. Wa qad tabayyana lakum min masakinihim, gidajensu suna nan kuna gani. Allah yana magana da mutanen Makka ya ce kuna wucewa ku ga gidajensu ya rushe ya lalace, babu sauran labari. Allah da ya gama da adawa da samudawa sai ya ce wa fir'auna, sai ya ce wa qaruna wa fir'auna wa haman, sai ya ce ga fir'auna ga qaruna ga hamana, su ma mun aika musu da mai wa'azi. Walaqad ja'ahum Musa bil bayyinati fastakbaru, Musa ya zo musu da mu'jizozi suka yi girman kai. Wa makanu sabiqin, Allah ya ce ba za su kubuce mana ba, muna ganin abin da suke aikatawa. Jama'a, annabi Nuh al'ummarsa, Annabi Ibrahim al'ummarsa, annabi Lut al'ummarsa, annabi Shu'aib al'ummarsa, annabi Hud adawa, annabi Salih samudawa, aka tsallaka Annabi Musa a cikin jeren giyan. Allah ya ce dukkansu sun yi ba daidai ba. Fa kullan akhadna bi dhanbi, sai muka tarkata su muka damƙe su da zunubinsu. Sai da Allah ya gama jero su sai ya ce fa kullan, da mutanen Nuhun da mutanen Salihun da mutanen Hudun da na Lutun da na Shu'aibun da na Musan da na Ibrahim din, fa kullan akhadna bi dhanbi, dukkan su mun kama su da laifin su. Allah mai kai musu sai ya ce fa minhum man arsalna alaihi hasiba, akwai wanda iska muka sace mana aiki akan su. Yace wa minhum man akhadhathu sayha, akwai wanda tsawa ta darkake mana su. Yace wa minhum man khasafna bihi al-ard, akwai wanda muka ce ƙasa buɗe ki nitsan mana da su labarin su ya ƙare. Wa minhum man aghraqna, akwai wanda muka ce ruwa ya nitsar da su su dulmiya. Allah ya ce wa ma kana Allahu liyadhlimahum walakin kanu anfusahum yadhlimun. Allah ya ce ni ba zalunta su ne ba, su suka zalunci me kawunansu. Ɗan uwa masu albarka, wannan jeren giyar al'ummu ne da suka shuɗe kafin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kowannensu babu wanda Allah ya ma komai sai da ya laifi. An shafe arzikinsu, an shafe dukiyarsu, an shafe albarkokin garinsu, ruwaye sun lalace sun gurɓace, abinciccikansu ba kaman baya ba, dukkanin wata albarka ta shafe. ‘Yan uwa masu albarka, shin mun fahimci wayannan al'ummun gaba ɗaya zunubi ne ya shafe musu albarka? Mun fahimci haka? Mun fahimci zunubansu ne ya shafe musu arziki? Mun fahimci zunubansu ne ya sa Allah ya lalata tsarinsu ya zama ya lalace? ‘Yan uwa, idan wannan shine abin da ya faru da su a dalilin zunubi, mu ma al'umma ce kamar su.
Yadda aka yankan musu hanzari da aika manzanni, mu ma an yi aiko mana manzo. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut. Allah ce ba wata al'umma face mun aika mata da manzo. Manzon nan ya gaya ma al'ummarsa an i'budu Allah, ku bauta ma Allah, ku nisanci bautan duk wanda ba Allah. Yan uwa masu albarka, duk wani hanzarin da Allah zai yanka ma dan adam ya gama yankan masa. Wani dan adam ya zo ya ce ni ban san me ake ciki ba, ni ba wanda ya zo mini da wa'azi, ni ba wanda ya tunatar da ni abin da nake yi babu kyau. Wallahi ko a yau ka faɗi wannan, al'ummar anguwanku za su ce maka ƙarya kake. Karatuttuka sun yaɗu, kafofin watsa labarai ko makarantu cike da unguwanni, ko masallatai da spiku da kullum ake isar da saƙonni. Jama'a, a ina ne ba a karatu? Jama'a, wace anguwa ce ta rasa malamai? A yau babu, har ƙauyuka akwai masu karantarwa. Yau har garuruwan da ake gani karatuttuka sun yi karanci, mutanen sukan shirya su shigo cikin gari su nemi malamai, a ba su su je su girka malamai, su ɗauki nauyin malaman don su isar da saƙonni na addini. Yaushe za ka gaya ma Allah cewa kana da hanzari? Babu. ‘Yan uwa masu albarka, wayannan zunubai da suka zama su ne sanadiyar shafa albarkoki, masu aikata su Allah ya san su. Karkace za ka aikata zunubi Allah bai san ka ba, wallahi ya san me kake yi kuma ya san a inda kake. Bari mu ɗauki al'ummar baya mu gane cewa Allah ya san mai ɗa'a kuma ya san mai sabo. A lokacin da mala'iku za su tafi garin Annabi Lut alaihi salam, sun fara biyawa ta garin Annabi Ibrahim. Allah ta'ala yake ce mana walamma ja'at rusuluna Ibrahim bil bushra. A lokacin da manzanninmu mala'iku kenan suka iso wurin Annabi Ibrahim da busharan haihuwa, cewa matarsa Saratu za ta haihu. Bayan can a baya matarsa Hajara ta riga ta samu cikin Ismail har ta haifa, an samu tazara tsakanin haihuwar Hajara da haihuwar Saratu. Saratu ce uwar gida tun a Sham, amma kuma Allah bai kaddara haihuwa gare ta ba, sai ya zama wato Hajara ta zo baiwa ce ta Saratu wanda wani sarki ya bace kyauta. Sai ta ce mijina Nabi Ibrahim, na san kana son haihuwa, gashi ni Allah bai kaddara min haihuwa ba, riki wannan baiwar Hajara mai da ita mata gare ka, kila ta maka haihuwa. Ana nan ko Hajara ta samu ciki, sai kuwa kishi ya biyo baya. Ita kuma Sarar ta ce to yanzu kuma gidan zai zama ba nawa ba kenan, tunda wata ta zo daga baya ta haifi ɗa. Wannan ya haifar da raba su tsakanin Sham da kuma garin Makka. To a lokacin da tafiya ta ɗan matsa, Allah zai tausaya ma Saratu sai ya aiko mala'iku, ku je ku yi mai Ibrahim bushara, matan nan tashi dattijuwa za ta haihu, za ta haihu, ku je ku gaya masa. Allah ya ce lokacin da mala'iku suka taho suka yi busharan, aka yi murna, aka ce zai faru, aka ce zai faru. To da za su wuce sai suka ce ma Nabi Ibrahim, inna muhliku ahla hadhihi alqarya. Ibrahim, ga wani gari can za mu je mu halaka mutanen garin. Ibrahim ya ce me suka yi? Mala'iku suka ce inna ahlaha kanu zalimin, mutanen garin azzalimai ne. Ɗan uwa, kuna ji ko? Kenan Allah baya yin azaba sai an yi me? Sai an yi zalunci. A je duba mu kalli matsalolinmu. Inna muhliku ahla hadhihi alqarya, za mu halaka mutanen garin can. Kamar Ibrahim ya ce me yasa halaka mutane kuma? Ce a'a Ibrahim, kai tambaya za mu baka amsa. Inna ahlaha kanu zalimin, mutanen garin ba su da kirki. Sai ce to Allah ya sauke. Sai ce to dan Allah ku tsaya. Qala inna fiha luta, a garin akwai wani mutumin kirki sunan shi Lut. Mala'iku sai suka ce Ibrahim, kwantar da hankalinka. Qalu nahnu a'lamu biman fiha, mun san suwa ke garin. Kafin ma mu je Allah ya gaya mana suwana da suwana mutanen kirki ne, amma suwana da suwana mutanen banza ne. Ƴan uwa, wallahi duk yawan mu Allah ya san mai da'a kuma ya san wa mai sabo. Kar ka ɗauka dan kana sabo cikin taron jama'a zaka boyu, sai ai ba za a gane ba. Abin da kake aikata cikin taron 'yan kasuwa, kana shirme a kasuwanci, kana yin abin da bai dace ba, kace ba za a gane ba. In su mutanen ba su gane ba, ubangijin mutanen fa ya sani. Ko kila kana matashi kana anguwa, Baka da abin da ka tasa a gaba face yaudarar 'ya'yan mutane, ƙannanka na anguwa. Sai kana gani ai alaɓa kake a ɓoye, kana da ɗaki ne ta zaure, sai an shiga za a kule, ba mai sani. Ba su sani ba, amma Allah fa ya sani. Gashi nan ya gaya ma mala'iku, garin akwai wani mutumin kirki. Ibrahim ya ce inna fiha luta. Suka ce qalu nahnu a'lamu biman fiha, mun san wanda ke garin. Suka ce lanunajjiyannahu wa ahlihi, za mu tseratar da shi da shi da iyalansa, illa imra'atahu kanat min al-ghabirin. Kai dai banda matarsa, sai ta samu kanta cikin waɗanda za a hallaka. Wannan ya nuna mana ƴan uwa, diyawan mu Allah ya san mai da'a, kuma diyawan mu Allah ta'ala ya san mai sabo. Irin wannan ya faru da Annabi Nuhu alaihi salam. A lokacin da Allah ta'ala zai halakar da mutanen Annabi Nuhu, an umarce shi ya kera jirgin ruwa. Ya yi abin da ya bisa umarnin Allah. An umarce shi ya ɗauki qul nahmil fiha min kullin zawjayn ithnayn, ka ɗauki dukkanin aure na dabbobi da mutane, namiji da mace, ka zuba, saboda za mu halaka saura, su kuma wayannan su ne za su dawo bayan doron ƙasa su ci gaba da yaɗo da haihuwa don a ci gaba da samun zuriya a nan gaba. ‘Yan uwa masu albarka, daidai lokacin da azaba ta yi azaba, aka halakar da wayanda aka halakar, aka umarci jirgin ruwa ya tsaya, sai Annabi Nuhu alaihi salam ya ce ma Allah, qala rabbi inna ibni min ahli, ya ce ya Allah, ɗana na daga cikin iyalaina, wa inna wa'adaka alhaq, kuma alƙawarinka gaskiya ne, wa anta arhamur rahimin, kai ne mai tausayin masu tausayi. Ya Allah, ɗana, ɗana, ya Allah, ya halaka cikin wayanda aka halakar. Annabi Nuhu ya kira ɗansa da suna iyalinsa. Take sai Allah ya ce qala innahu laysa min ahlik, ɗanka ba cikin iyalanka yake ba. Jama'a, ka haifi ɗa fa kuma a ce maka ba ɗanka ba ne, ai kaga akwai abin tambaya. Ya ce ɗana ne ya Allah. Allah ya ce mun cire shi ai. Allah, me ya faru? Sai Allah ya ce innahu amalun ghairu salih, aikinsa ba na mutanen kirki ba ne. Ashe kenan lokacin da Allah ya tashi hallakarwan, ya san na kirkin, ya san wa'anda me ba na kirkin ba. Yan uwa masu albarka, muna ba da misali ne da al'ummun baya don mu ɗauki izina a kawunanmu. Wallahi billahi al'azim, duk yadda ka kai ga lalacewa Allah ya san ka, duk yadda ka kai ga da'a ga Allah, Allah ya san ka. Akwai buƙatuwar musamman muke ciki akan haka. Yan uwa masu albarka, zunubai suna da mummunan tasiri a cikin al'umma. Zunubai suna da mummunan tasiri a cikin mene? Al'umma. Tasirinsu yana da muni matuƙa. Duk abin da baka tsammani zunubi na iya shafewa. ‘Yan uwa, zunubi na iya hana ruwan sama, zunubi na iya hana albarkan noma, zunubi na iya haifar da haihuwar ‘ya'ya marasa albarka, marasa tausayi, marasa jin kai, marasa imani, marasa kunya, marasa kamun kai, ‘yan ta'adda. Ka haifi ɗan ya dinga baka tsoro, kai uban kana gidan kana bacci, amma wallahi tunaninka ba na waje ne zai zo ya kashe ka ba, wannan ɗan da kake kwana da shi, shi ka fi tsoro fiye da ɗan ta'addan da ke waje. Allah ya zunubi na haifar da wannan. Zunubi na sababar da samar da ɗan da a gidanka kana tunanin anya ɗan nan ba shi zai kashe ni ba, din ɗan nan tsoro fa yake bani. Zunubai suna iya haifar da wannan. ‘Yan uwa masu albarka, ‘yan uwa masu albarka, a duk lokacin da bawa ya tasa zunubi a gaba, kada ya ɗauka Allah bai sani ba, kuma kai ya ɗauka Allah ya rafkana. Azzalimi da mai laifi, Allah ya ce a gaya maka, wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu adh-dhalimun innama yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Allah ya ce azzalimi da mai zunubi, la tahsaban, karkai tsammanin anna Allah, shi Allah, ghafilan, ya rafkana, ya manta, baka cikin lissafinsa, amma ya'malu adh-dhalimun, game da abin da azzalimai ke aikatawa, ka ɗauka bai sani ba. Allah ya sani. Wannan yasa ɗaya daga cikin magabata, Maimun ibn Mihran, ya ce ƴan uwa ku kalli ayan nan da kyau, cewa kar kai tsammanin Allah ya rafkana bai san abin da azzalimai ke aikatawa ba. Sai magabaci tabi'i Maimun ibn Mihran Yake cewa ayan nan hiya ta'ziyatun lil mazlum wa wa'idun lil zalim. Yace ayan lallashi Allah ke ma wanda aka zalunta. In an zalunce ka, Allah ya ce ina lallashin ka, yi haƙuri, akwai ranar da zan kwatan maka mai haƙƙinka. Sannan kuma wa'azi ne da tsawatarwa lil mazlumi, ga wanda lil zalim, ga wanda ke mene zalunci. Shi azzalimin ana masa wa'azi, shi kuma wanda aka zalunta ana lallashin sa yayi haƙuri, akwai ranar kwatan mene haƙƙi. So kada ɗan adam ka ɗauka wai Allah yana rafkana daga zunubin masu zunubai, daga zaluncin azzalimai. Allah baya rafkana, yana sane. Jeren giyar ayoyi guda huɗu a cikin Alkur'ani mai girma, Allah yana ce mana masu zunubi a wurinmu da marasa zunubai matsayinsu ba ɗaya ba ne. Tun a duniya suna da bambanci, ballantana a ina? A lahira. Allah yake cewa a wata aya, afa naj'alul muslimina me kal mujrimin, yan sai mu sanya musulmai da waɗanda ba musulmai ba su zama matsayinsu me ɗaya. To ko a duniya ma matsayinsu ba ɗaya ba ne, ballantana a gaban Allah. Wata aya ta ƙara cewa am hasibal ladina ijtarahu sayyi'ati, yanzu waɗanda suke girbo munanan ayyuka suna aikatawa suna tsammanin an naj'alahum kal ladina amanu wa amilus salihat, Musa su matsayinsu daidai a duniya da lahira, tamkar daidai suke da masu aikata aiki na gari. Kamar ka ce da matashi mazinaci da matashi mai kunya da kamun kai sai su zama mai ɗaya, da mai tsaftar hanyar nema ya ci halal da wanda yake tattaro haramun sai su zama ɗaya, da wanda ya san haƙƙin iyayensa da wanda bai damu da rayuwarsu ba sai su zama ɗaya, da wanda ya aure 'yar mutane ya tsara haƙƙinta ya tsara tarbiyyar 'ya'yansa da wanda ya aure 'yar mutane yana zaluntar ta ya wofintar da haƙƙin 'ya'yansa sai su zama mai ɗaya. Allah ya ce ba ɗaya suke ba. Allah ya ce suna nufin mu daidaita su sawa'an mahyahum wa mamatuhum, a rayuwarsu ta duniya da a yayin mutuwa, Allah ba za su zama ɗaya ba. Idan kana da imani ka zo mutuwa, mutuwar ka daban ce, mutuwar ɗan gata kenan. Innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul mala'ika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliya'ukum fil hayati ad-dunya wa fil akhirah wa lakum fiha ma tashtahi anfusukum wa lakum fiha ma tad'un nuzulan min ghafurir rahim. Allah ya ce wa'annan da suka ce sun bi Allah suka tabbata wajen bin Allah, idan mutuwarsu ta tashi zuwa tatanazzalu alaihimul mala'ika, sai wasu kalan mala'iku masu farin tufafi su sako musu, sai su ce musu Allah ta khafu, kar ku tsorata, wala tahzanu, kar ku shiga damuwa, wa abshiru, muna muku bushara, bil jannati allati kuntum tu'adun, aljannan da aka yi muku alƙawari an ce mu gaya muku tana nan tana jiran ku. Nahnu awliya'ukum, mu ne majibintanku masoyanku, fil hayatid dunya wa fil akhirah, a nan muna tare da ku, a can ma muna tare da ku. Walakum fiha ma tashtahi anfusukum, to abin da ranku ke sha'awa yana can an tanada muku. Walakum fiha ma tad'un, to abin da aka alƙawarta muku za ku gani, nuzulan, masauki ne, min ghafurir rahim, daga mai gafaran nan kuma mai jin kai. Allah kai mana gafara kuma ka ji kanmu. Wannan shine mumini mutumin kirki mai aikata aiki na gari in ya zo mutuwa. Ya zo mutuwa. In ya zama lalatacce fa, subhanallah, mai aikata munanan ayyuka, idan ya zo mutuwa ya za a yi? Suratu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam mai tace mana? Sai suka ce, sai tace mana fa kaifa idza tawaffatuhumul malaika. Ire-iren wayannan zaka ga lamarin su ya za su kasance lokacin da za su rasu. Mala'iku za su zara ransu, yadribuna wujuhahum, suna marin fuskansu, yadribuna wujuhahum, suna marin fuskarsu, wa adbarahum, suna nushin su a baya, suna duka, suna kwalla da su. Kaji siffan mutuwar lalatacce, wancan kuma siffan mutuwar mutumin kirki. Ashe kenan Allah ta'ala ya tabbatar mana don ya yankan mana hanzari, ya za a yi mu daidaita su alhali aikin su ba daidai ba. Wani wuri ya ce am naj'alul ladina amanu wa amilus salihati kal mufsidina fil ardi Am naj'alul muttaqina kal fujjar? Yanzu za mu ɗauki mutane da masu aiki na gari mu sa su layi ɗaya da al mufsidina fil ard, mabannata? Am naj'alul muttaqina kal fujjar? Zamu sa masu tsoron Allah kaman fajirai? Wannan ba zai yiwu ba, inji Allah. Saboda yan uwa masu albarka, wajibi ne mu zama muna da muraqaba. Wallahi duk abin da kake ka sani Allah yana ganin ka. Ba za ka iya ɓoye ma Allah ba a komai. Shi Allah ta'ala Ubangiji ne wanda babu abin da ke ɓoyuwa masa. Yana cewa yawma idhin tu'raduna la takhfa minkum khafiya. Za a bijiro da ku, wata rai ba ta yi ta ɓoye ba. Ka ce ai na ɓoye, Allah bai san inda nake ba, ko kuma ina aikata wani aiki bai san me nake ba. Subhanallah. An ce lokacin da matan sarkin Masar ta nemi Annabi Yusuf alaihi salam da alfasha, a daidai lokacin da yake cikin ɗaki ta zo, akwai wani gunkinta da ke kan teburi, sai ta ɗauko mayafi ko bargo sai ta rufe gunkin, sai ta juyo ga Yusuf ta ce, na fa shirya, ni kai nake jira. Sai Yusuf ya ce, me yake kai haka? Sai ta ce, na rufe ne don kai ya ganni, domin Allah na ne, ina jin kunyansa. Yusuf na buɗe baki sai ya ce mata, atastahiyina min hadha aljamad? Yanzu kina jin kunyan wannan sandararren gunki sandararre akan tebur? Wa ana la astahyi min Allah azza wa jal, ni ne bai kamata in ji kunyan Allah ba, mabuwayi da wa da ɗaukaka, wanda shi baya mutuwa yana nan kullun raye. Wannan fa sandararre ne. Ku kalli irin tauhidin Annabi Yusuf, kalli irin saƙon da ya isar mata idan tana da hankali. Ita gunkin ta katako ne ko itace sassakake, ta rufe wai kai ya ganta, tana jin kunyan kar ya ganta. Yusuf ya ce, a'a, ni Allah na ba irin wannan Allah ba ne, amma ni na fi kamata in ji kunyansa domin ni na san yana gani. Ke ko wannan baya ganin mu. To amma da yake imanin ta kenan cewa yana gani, irin nata ƙwaƙwalwa kenan ta lulluɓe. Idan har mai bautan gunki zai lulluɓe gunki kada gunki ya gan shi zai sabo, kai yafi kamata ka kiyayi Allah a yayin aikata sabo, domin ka san ba abin da ke iya kare Allah, ba abin da zaka sa ka kare Allah kada ya ganka, babu, yafi ƙarfin haka. Wa huwa alladhi fi samai ilahun wa fil ardi ilah, shine wanda a sama abin bauta, a ƙasa ma me abin bauta. Wa anna Allah qad ahata bi kulli shay'in ilma, ya kewaye komai da saninsa. Me zaka yi bai ganka ba? Ɗan uwa masu albarka, mai aikata sabo baya ganin girman Allah, domin da yana ganin girman Allah ba zai yadda ya aikata sabon ba. Sannan baya kimanta ni'imomin Allah a kansa. Da ya san tulin ni'ima da Allah ya masa, wallahi in aka ce ya sabo ba zai ba. Allah ta'ala yana ce mana a cikin Alkur'ani mai girma, wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Yace duk ni'imar da ka gani a tare da kai daga gare ni take. In kuma ka ce ba daga gare ni ba ne, ka faɗi, ni kuma kafin gari ya waye in nuna maka aya. Ko kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yakan ce, Allahumma inni a'udhu bika min zawali ni'matik. Ya Allah, ina neman ka ka tsare ni ni'imar da ka bani kaka gusar da ita. Annabi da kansa ya gane baya iya sama ma kansa ni'ima face Allah ne ke iya samarwa. Allah ya ce ba wata ni'ima da zaka gani a tattare da kai face daga gare ni take. Yau da bawa zai ce ma Allah ba haka ba ne, Allah zai iya nuna masa aya, ya ƙwace jalinka wallahi, ya jefa ma bala'i a cikin matarka ta dinga ciwon da ba za ka iya amfana da ita ba, kai ta fama da asibiti har ta mutu bayan duk kuɗinka ya ƙare. Duk musibar da ka sani a duniya Allah na iya jefa maka daga ran da kake ganin ni'imar da ya baka ba daga gare shi bace. Ai mun ga Karuna da aka ce masa dukiyar nan daga ina, me ya ce? Yace inna ma utituhu ala ilmin indi. Sai ya ce wai sanin sa ne ya bashi dukiya, ilimin sa ne ya bashi dukiya, ƙwarewarsa ce ta bashi dukiya, sammakon shi ne ya bashi dukiya, ƙwazon shi ne ya bashi dukiya. Allah ya ce to haka ya ce, to zai ga ikon Allah. Kuma ba kai ko ina ba, Bayan duk wasu mutane suna sha'awar irin dukiyar Qaruna, ya laita lana mithla ma utiya Qarun, ina ma a ba mu irin abin da aka ba Qaruna, innahu ladhu hazzin azim, kai yana da rabo mai girma. Ana nan ba san yayi ma Allah laifi ba. Daga cikin tasirin zunubin Qaruna, rannan Allah ya ce fa khasafna bihi wa bidarihi al-ard, sai muka ce da shi da gidan nashi duk su nutse, kuma aka nutsar. Sai ga mutanen nan da suke cewa ina ma da muna da dukiyar wane? Qaruna, ina ma da muna da dukiya irin tashi. Sai suna cewa kai to Allah mun gode maka da karfa mana asiri, yanzu irin dukiyar Qaruna haka aka kare. Suka nemi Allah ta'ala, sun yi kuskure da suka nemi dukiya irin ta Qaruna. Mahallu shahid, Qaruna ya danganta arzikinsa zuwa ga dabarar shi, Allah ya amshi. Kuskure ne bawa ya dinga ganin wani abu da ya samu ƙarfinsa ne mai ya bashi. Duk ni'imar da ka gani daga Allah ce. Sannan ni'imomin nan ƴan uwa, wanda mai sabo baya daraja su, bai kimanta su, shi yasa yake saba ma Allah. Wallahi ba su da iyaka. Wallahi da bawa zai sa littafi da biro yana lissafin ni'imomin Allah har ya mutu ba zai gama kididdiga su ba. Mai Allah ta'ala yake cewa ya a cikin Alkur'ani mai girma, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ku tsaya ku kididdiga ku gani, kana cewa ɗaya ni'imar lafiya, biyu ni'imar ji, ni'imar gani, ni'imar ɗanɗano, ni'imar sha'awa, ni'imar kwaliya, ni'imar sana'a, ni'imar shago, ni'imar jali, ni'imar 'ya'ya. Ci gaba da lissafi, za ka yi ta yi baka ƙare ba. Mu kalli wata ni'ima yanzu, idon nan yana iya tantance maka dukkanin launi. Inda Allah zai tsaida maka da shi a yanayi ɗaya, ya zama launi ɗaya kake gani, kai ka san ka samu tawaya. Amma yanzu nan idan zai ce maka wancan abun kore ne, ya ce maka wancan ma kore ne, amma wancan ya fi wancan haske. Haka ne jama'a? Ya ce maka wancan fari ne, amma hasken wancan ya fi wancan. Ya ce maka wancan baƙi ne, amma wancan shi duhun shi bai kai na wancan ba, kuma duk da ido guda ɗaya. Akwai wani bawan Allah da ya taɓa faɗuwa a keke akan kwalta. Magidanci ne, yana faɗuwa kan shi ya bigi kwalta. Da ya jinya ya dawo lafiya lau. Wata rana na zo wurin shi yana sana'ar shi, sai daga makota ta bayan layi aka jefo kwan da ake ce ma bara gurbi, wato wannan kwan mai lalacewa. Ana jefo shi ya fashe sai wari, sai duk wanda ke wurin yayi haka. Shi sai na ga bai ma yi reacting ba, sai na ce masa wai baka san me aka jefo ba ne? Sai ce mala ai ban gaya maka ba ne, ai tun san da na yi hadarin nan bana tantance kanshi da wari. Da ba kun ji wata ni'ima, mu mun san me aka jefo, amma shi ya ce baya tantance kanshi da wari. Na ce to ya kake ka toshe hanci? Ya ce in ya ga an toshe ya san abin yayi yawa kenan, shi ma sai ya toshe. Amma in ba ya ga abu yayi yawa an toshe ba, bai toshe ba, bai jin komai. Wannan ɗaya ne daga cikin ni'imomin Allah ta'ala, ya baka iya tantance wari da ƙanshi. Kaga yanzu shi wannan mutumin da turare da babu turare shi ba zai mai amfani ba, tunda bai iya tantance komai shi. Na biyu daga cikin misalai akan ni'imar Allah, akwai mutumin da yake amfani da Vespa a baya, malami ne na addini, yayi karatu tun daga samartaka har ya girma. Jama'a sai ya haɗari, da ya faɗi ya bugu, har sakatirin nan ya je. Jama'a da ya dawo ya warke, wallahi billahi ya ce duk abin da ya karanta an yi wiping, an yi deleting, an yi formatting. Ya ce wallahi in ya ɗauko littafi, tsohon littafin shi fa a cikin drawer fa, a shelves a ɗaki, amma idan ya haka shi abin da yake kallo fara karatu za a yi. Sai ya ga ga date ya sa, sai ce wannan date ɗin na me? Sai ya ce kai ka rubuta, sai kawai ya kwalla. Wallahi malam haka aka koma daga farko aka ɗauko karatu. Ka duba ɗan wani abu ne kawai Allah ya taɓa, ya je duk ya goge komai. Kamar yadda yanzu za ku yi ‘yan taɓa-taɓan ku sai wuf. Haka ne malam, da kun ɗan taɓa wani abu by mistake wuf, sai ga duk ababe sun goge. Jama'a an ɗan taɓa wani abu duk ya goge komai. Jama'a da ni da nake magana da kai mai saurare na, Da na baku wannan labaran na mutanen biyu nan, ba ku gane wata ni'iman Allah akan mu ba? Kana iya tantance kanshi da wari? Mai sabo baya girmama ni'imomin Allah ne. Da yana girmama ni'imomin Allah, in aka ce ya sabo ba zai ba. Ɗaya daga cikin magabata, Hassanul Basri, yana cewa la tanzur ila sigharil khati'a. Yace idan zaka yi sabo ka daina kallon kankantansa. Ba kankantan saban zaka kalla ba kace dan wannan ai ba komai ba ne. Yace wanzur ila 'izami man asait. Ka dinga kallon in kai saban wa ka saba ma wani. Wato idan muna kallon in an yi sabo wa aka saba ma, wato ba za mu yi sabon ba. Jama'a, aka yi sabo wa ake saba ma? To da shi muke kallo, to ba za mu yi sabon ba. Shi yasa mun tashi saban ba Allah muke kallo ba, saban kawai muke kallo. Sai kawai mutum ya kalli ƙarya ce, dan ƙarya kawai, kawai dan dai kaza, dan dai kaza. Da ka kalli wannan kazan waye ce bai so a yi, shine mai baka abinci, shine mai baka ruwan sha. Allah yana jera mana ababe. Yace haihuwan nan da kake nema ko kayi aure fa sai na ga dama. Afara'aytum ma tumnun, ya ce ba ku ganin maniyin da kuke digawa? A antum takhluqunahu, ku kuke bin sa a mahaifa ku halitta dan da kuke so? Am nahnu al-khaliqun, ko ni ke halittar? Jama'a, mutum nawa ne ya fi shekara 20 ko 30 da matarsa? Inda ana bibiyar ɗigon maniyin da ake ajewa ana sa ran ɗa, ƙila wani mazubi ba zai iya ɗaukan yawan shi ba. An yi duk abin da za a yi, amma mai badawan bai mai ba, bai ba da ba. Ya ce maniyin ku ba ɗigawa kawai kuke, ku kuke bin sha ku halitta. Ya ce am nahnul khaliqun, ko ni ke yi, ko ni ke yi. Allah kai kake yi ba mu muke yi. Ya aje maganan halitta, ya ɗauki maganan shuka, ya ce a fara'aitun ma tahruthun, naku ku je gona, ku yi kaza, ku gyara gona, ku zuba, ku rufe. Jama'a, barin yi tambaya don Allah, duk abin da aka buɗe ƙasa aka zuba shi, a buɗe ƙasa a zuba abu a rufe, an ce ya rayu ne ko ya mutu? An yadda? Duk mun yi ittifaqi. To amma me yasa shuka ita ba ta mutuwa? In aka zuba sai ta fito. Na'am? A zuba kuma a taka. Me yasa mu sai mu je mu sa masara sai bata riɓen ba kuma sai ta me? Sai ta fito. Wani tausayi ne na Allah da ya kaddara abincinmu a wannan hanyar. Amma ai da za mu ɗauki gawanmu mu je mu sa a rami, in aka yi wata 2 muka je kilin muka buɗe muga ya canza. So da shi ba wanda zai tsoro ba ne. Allah ya ce na ku zubawa kuke yi, in an zuba ba a ƙasa mutuwa zai yi. Ni kuma da yake na san hanyar abincin ki kenan sai in sa ya tsoro. Yace afara'aytum ma tahruthun, ba ku ganin shukar da kuke yi? A antum tazra'unahu, ku kuke tsirar da ita? Am nahnu zari'un, ko mu ne? Allah ne. Yace law nasha'u laja'alnahu hutaman, in na ga dama sai in sa ya fito, amma sai ya fito a matsayin abincin dabbobi ba naku ba. Ka shuka ma dabba abinci. Fadhaltum tafakkahun, ku zamo titir kuna ta neman ya za ku samu abinci babu, ƙarshen ta ku koma cin abin da dabban ke ci. Sai ya koma ya ce afara'aytumul ma'a alladhi tashrabun, ku kalli ruwan da kuke sha mana. A antum anzaltumuhu minal muzni, ku ka saukar da shi daga cikin giragizai? Am nahnu munzilun, ko mu ke saukarwa? Allah ya ce kai fa babu dabaraka a cikin wannan al'amari, duk fa ni ke ma. Yace law nasha'u ja'alnahu ujajan, in na ga dama ruwan sai ya zubo, amma wallahi in sa shi ya gurɓace, ya zama abin da ake ce ma contaminated, ya lalace. Ga ruwa amma in an sha sai dai a ciwo, ba za a me ba, ba za a samu amfani ba, ba za a samu ci gaba ba, sai ya lalace. Ubangiji ta'ala yake cewa ba wannan ba, ya ce a fara'aitumun nar allati turun, ku kalli wuta da kuke kunnawa kuna dafa dafan abinci. A antum ansha'tum shajarataha, bishiyar ku kuka tsirar da ita? Am nahnu almunshi'un, ko mu ne? Ire-iren wayannan misalai Allah na ba da su wuri-wuri, wai don bawa ya gane ikon Allah a kansa, kuma ya gane ni'imomin Allah a kansa, kuma ya gane Allah ya ɗauke masa komai. Kawai abin da ake so da shi ya daure ya bauta, kada ya saba ma Allah.
Yan uwa masu albarka, a sama zunubin da aka fara yi ya fara dama ma duniya lissafi shine zunubin da shedan yayi, sannan kuma Annabi Adamu yayi nashi. A sama aka fara saɓon Allah kafin a yi saɓon Allah yana a ƙasa. Shedan yayi zunubin girman kai na kin yin sujuda. Bari mu ga tasirin zunubi kamar yadda muka faɗa tun farkon karatu cewa zunubi na shafe albarka, zunubi na kore arziki, zunubi na kore ɗaukaka da ci gaba. Da shedan maɗaukaki ne, yana cikin kingdom na Allah. Amma me ya faru ƴan uwa masu albarka? Dalilin girman kai. Allah ta'ala ya gaya mana. Allah ya ce mala'iku ku sujuda ga annabi Adam. Suka yi fasajadu illa iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Yaki ya girman kai sai ya zamo cikin kafirai. Allah ta'ala sai ya tsine masa, sai ya fitar da shi daga cikin aljanna, ya kore shi daga duk wata rahama. Kun ga tasirin zunubi kenan. Lallai zunubi baya barin rayuwa ta kyau. Yanzu rayuwar shedan daga ni'ima ta koma wahala. Babanmu annabi Adam da mamanmu ta farko Hawwa'u, Allah ya ce musu ku zauna a nan, wa qulna ya Adamu uskun anta wa zawjukal janna wa kula minha ragadan haythu shi'tuma ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. Allah ta'ala ya ce muka ce Adamu zauna nan gidan natsuwa da kai da matarka ku ci duk abin da kuke so, amma ban da wancan bishiyar, ku batta, ba ruwanku da ita, akwai matsala wajen cin bishiyan can. Suna cikin ni'ima jama'a, suna cikin wadata, suna cikin arziki, suna cikin kariya, suna cikin aminci. Ana nan shedan ya zo ya ce musu ba ku gane ba ne, hal adulluka ala shajaratil khuldi wa mulkin la yabla, in gaya maka sirrin da baka san shi ba. Bishiyar da aka ce kakkaci ita ce secret da zai sa ka tabbata a gidan. In baka ci ba ba za ka zauna a gidan ba. In ko ka ki ci to zaman ka yana da limitation. Nan da shekara 10 za a ce ka fita ko shekara 20. Ka ci za ka zauna uncountable years. Allah ya sa kuna ganewa. Ƴan uwa masu albarka, Annabi Adamu sai ya mantuwa, sai ya manta, sai ya ci. Allah ta'ala ya ce subhanallah, ya manta ya ci, kuma mun ce kai ya ci. Allah ya ce to Adamu kayi kuskure. Jama'a, gidan nan da Adamu ke zaune a ciki ni'ima ne, arziki ne, ɗaukaka ce. To yanzu an yi laifi ko ba yi ba? Allah ya ce qul nahbitu minha jami'a, yanzu ku fito daga gidan. Kun ji matsalar tasirin zunubi kenan. Zunubi ko ka gane ko baka gane ba, wallahi yana iya sabbaba koranka a aiki in baka sani ba. Ka ce to ni me na yi ne, duk takarduna komai akwai. An ce sai ina da kwali kaza, ai ga kwalin. An ce sai akwai experience kaza, ai ina da experience din, ga ma shaida. Ba shine matsalar ba. Can wani gefe ne kai da Allah kuka raba jaha, shine Allah ta'ala ya kaddara dan adam kai ma ya wahalar da kai. Kila ka je kana ta ce ma jama'a wallahi zalunta ta akai, duk takarduna akwai, ba abin da babu, kawai zalunci ne, an kore ni daga aiki. Jayyid, kai abin da ka kalla shine dan adam ya raba ka da aiki. Ko ma ka zauna ka natsu ka duba alaƙar ka dawa da Allah. Ba abin da kai ma Allah sai ya haɗa ka da ɗan adam. Can gefe guda ka saba ma Allah, shi kuma ya haɗa ka da wani ɗan adam ya dinga gasa ka. Duk wannan yana faruwa jama'a, ba duka ake ganewa ba. Gashi mun gani ni'imar aljanna jama'a, mazauni mai kyau, abincin samamme ba sai an wahala wajen samar da shi ba. Yau gashi dalilin cin itaciya tunda zunubi ne an ce a fito. Kun ga tasirin zunubi ko? Saboda ka ɗalibi kana karatu, ka daina mamaki idan ka tasa zunubi a gaba, ka dinga yin karatun karakin ya ƙi zama, ka dinga zana jarabawa ka ƙi cin jarabawa, kai ta zaman jam ka kasa samun gurbi a jami'a. Ka tafi jami'an ai ta ɗora ma kari over, har ka fita da kari over. In ka tashi karewa ma ka kare da third class.
Ba ma first class ba, ba second class upper ba, ba second class lower ba, third class. Ka tafi ma'aikata a ce to alfarman wane dai za a duba a ɗan baka yadda za a yi, amma kakka ɗauka za ka samu mukamin nan by merit. Ba by merit ba ne, by alfarma ne. Wani aka gani aka taimaka ma zo ka wuce, amma ba cancanta kai ba. La'alla zunubai kake, Allah sai ya jarabce ka ta nan ɓangaren, kamar yadda ya jarabci Annabi Adamu alaihi salam. Wannan yasa Ibrahim ibn Adham, ɗaya daga cikin magabata a tabi'ai, yake cewa nahnu naslun min naslil janna, mu fa asalin mu yan aljanna ne. Gaya ma kowa, mu asalin mu yan aljanna ne. Sabana iblisu min habil ma'siya, shedan ne ya fito da mu daga gare ta, amma fa dalilin sabo. Kenan ya aka yi muka fito? Saba ma Allah muka saba ma Allah aka yi aka fito. Allah ya ce kar a yi, an yi. Ibrahim ibn Adham yake cewa wa haqiqun alal musi, ya cancanta ga duk mai sabo Allah ya hana abi aishihi, a duniyan nan kada ya samu rayuwa mai natsuwa hatta yarji'a ila watanihi, sai ya ga ya koma asalin gidan shi. Ina kai ina mika kafa a duniya baka koma ina aljanna ba, bayan an fito da kai a cikin ta kuma asali kai dan can ne. Saboda ka asalin mu ƴan aljanna ne, sabo ya raba mu da aljanna. Ɗaya daga cikin tasirin zunubai kenan, shine kana cikin ni'ima kana iya rasa ta saboda zunubi. Ɗan uwa masu albarka, mun kalli yadda shaidan ya kare, ana cikin ɗaukaka ya lalace. Mun kalli Annabi Adamu, ana cikin ni'ima an fito cikin wahala, an fito cikin wata irin rayuwa. Sai dai da yake Allah ta'ala yana son mu, sai yayi wata magana, sai ya ce qul nahbitu minha jami'a, sai ce fa imma ya'tiyannakum minni huda, ya ce wata shiriya za ta zo, zan saukan muku da doka, faman ittaba hudaya, a wani wuri fala yadhillu wala yashqa, wani wuri faman tabi'a hudaya fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. In aka daure aka bi shiriyan, za a koma wancan gidan. Yan uwa masu albarka, duk da mun fito, in mun koma mun bi Allah, mun kyala zunubai gefe guda, za mu koma gidan da muka fito in Allah ta'ala ya so. Allah ka mai da mu wannan gidan. Yan uwa, zunubi na farko da aka fara yi a bayan ƙasa shine zunubin da ya faru tsakanin 'ya'yan Annabi Adamu guda biyu. Wancan da ya faru a sama, farkon zunubin hassada ne. Wanda ya faru a doron ƙasa, farkon zunubin shi ma hassada ne. Kowa ya san abin da ya faru. Watlu alaihim naba abnai adama bil haqqi id qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhari qala la aqtulannak qala innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin. Abubuwa sun faru, malumman tafsiri sun yi maganganu da yawa. Wasu sun ce a dalilin aure ne, wasu sun ce a dalilan wasu ababe daban. Akwai maganganu da yawa da aka yi. Ko ma me ke akwai dai, an nuna ma kowannen su ya kawo wani abu ya zama qurban. Qurban kamar yanzu a ce mai kuɗi yayi zakka don a kusanci Allah da aikin ibada. Wannan ya kawo, wannan ya kawo, wannan ya kawo mai kyau, wannan bai kawo mai kyau. Allah ya karɓi mai kyau, dama bai karɓi mara kyau. Inna Allah ta'ala tayyibun la yaqbalu illa tayyiban. Ya bar ma wancan nashi, wanda aka bar mai nashi ya jawo shi. Sai ce yanzu kai ake so ko kai aka karɓi naka ko, to wallahi za a ga abin da zai faru, sai na kashe ka. Ina domin abin da ya faru a jeren giyar ayan, Allah ta'ala ya ce ne fatuqbila min ahadihima, an karɓi na ɗayan, wala bi taqabbal min al-akhar, ɗayan an bar mai nashi. Qala la aqtulannak, sai ce sai na kashe. Qala sai ce dan uwana kar ka yi haka, innama yataqabbalu Allahu min al-muttaqin, Allah yana karɓa ne daga mai tsoron sa. Amma ka sani, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani, idan har zaka shimfida hannunka zuwa gare ni dan ka kashe ni, ma ana bi basitin yadi ilayka liaqtulak, ni ba zan taba shimfida hannu dan in kashe ka ba. Inni akhafu Allah rabbal alamin, ina tsoron Allah. Karshe ya kashe shi, bukatarsa ta biya, kuma ya zo yana ta dana sani. Me mahallu shahid? Wannan kisan da aka yi, zuriyar Annabi Adamu ne. Wannan ne yasa sai ta zama mana jini a yau. Duk mutumin da yake so ya kai zuwa ga wata bukatarsa, to ya yadda ko da kisan rai ne zai yi dan ya kai, ya yadda yi.
Tunda yanzu bukatarsa yake so ya biya. Ya ga ɗan uwansa zai gaba a kansa, ya ce bari in kashe shi ni a yi da ni. To ba ma gani a yau abin da ke faruwa, ƙiri-ƙiri za a bi mutum a yi mai a kashe shi don biyan wata buƙata. Kwanakin baya aka je Rigasa aka kashe mana babban likita, ai kowa ya ji labari. Kuma kar ka ɓoye ko ka ce wani abu, kila wata buƙata ake so a cimmawa. Sai ta zama wannan saɓon na ɗan Annabi Adamu ya yi naso a cikin zuriya. Gashi nan kowa ma yana son cimma wata manufa sai ya ce zan yi kisa, sai ya ce zan yi kisa, sai ya ce zan yi kisa, sai a yi barazana da rai. Yan uwa masu albarka, hadithi ya tabbata cikin Muslim, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa babu wani wanda za a kashe a doron ƙasa a ce an kashe wani, ya ce ma min nafsin tuqtalu zulman, babu wata rai da za a kashe ta bisa zalunci, illa kana alabna adam al-awwali kiflun min damiha, face dan Annabi Adamu na farko sai an bashi commission, sai an bashi nashi kason na wannan kisan. Ko yau aka yi kisa sai an cire wani kaso an ba dan Annabi Adamu kaso. Aka ce ya Rasulullahi, me ya faru? Ai ba shi ya kisan ba a yau. Sai annabi ya ce zalika li'annahu awwalu man sanna al-qatl, dalili shine farkon wanda ya fara sunnantar da wane kisa, shi ya fara kawo ɗabi'ar kisa. Shi yasa duk wanda ya kisa daga nan har duniya ta kare, bayan mai kisan ya kwashi zunubansa, ɗan annabi Adam sai ya ɗebi nan shi. Jama'a, zunubi nawa zai ɗiba? Kwatanta zunubai nawa zai ɗauka a kansa a dalilin shi ya sunnanta abin da da ba a yi. Da wannan ne yasa malamai suke cewa ka guje ma kawo wata ɗabi'a mummuna a cikin al'umma a inda babu ita, domin in ka zo ka dasa ta, ko bayan ka tafi ba kai ka daina, in fa mutane suka ci gaba da yin ta, in kiyama ta yi sai an kira ka, ce ka ga tsiyar da ka dasa ko. Shi yasa Qur'ani ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kar ka dinga banna a anguwan mutane a inda anguwansu tana zaune lafiya, kai ka kawo musu banna. Kirikiri sai ga mutum ya zo matashi yana da yan sulallan shi, ya kama gida ƙato ya gyaggyara ya mai da shi gidan kallo. Ayan al'umma su daina zuwa makaranta. Wata rana an kawo wani kwamandan sojoji Rigasanmu, sai yana shawagin shi da daddare can wajen ƙarshen kwalta, sai ya je gidan wani kallon ƙwallo ƙato, sai ya samu ana kallon fim, sai ga duk matasa ne, teenagers, shekaru duk bai kai ko ina ba. Da ya kalli baya sai ya ga wani dattijo tan mai farin gashi yana zuwa, sai ya ce baba zo mana. Yana ɗauko shi sai ya kawo shi, ya je ce baba duk nan ka haife su. Kenan wannan ya nuna min baba kai ne kake ƙarfafa yaran nan a wannan kallon. Gashi wajen 12 na dare. Ya ɗauko bulala ya zana tsohon, ya zana sai tsohon nan, sai da tsohon nan ya fitsari. Ya ce daga yau ba ka ƙara zuwa nan ba. Su yanzu cikinsu ba mai ma wani faɗa, kai ko dattijo ne amma kalle ka a cikin yara ƙanana. Kila ka ce ya zana tsoho bai kyauta ba, ko? To shi wannan tsohon ya kamata a same shi a nan wurin? Shi me ya kamata ya yi? Ya tsawatar. Kamar shi yana cikin wayannan ana ta kallon fima-fimai da daddare, kamar wannan tsohon yana neman lahira, kai ya yi furfura, dukkan abun hanzari ya gama yankewa gare shi, bai da sha'awa a jikinsa, bai da ƙarfi, in aure bai iya zama da matan, in ka ce daga nan ya je can tafiya mai nisa ba zai iya ba. Me kun ya zo ya zauna ya lizumci masallaci, ya samu wata kwana ya zauna ya ta zikirin Allah, ana sallah da shi akan lokaci. In Allah ya so shi, ana cikin sujuda sallar isha'i, a sujuda a zara mai ran shi, a bar record mai kyau. Tsoho zai kare a gidan fim? To Allah in ya ga dama a gidan fim zai ɗaukai. Kaga sai a bar 'yan fim su yi me su kai shi. Jama'a, a unguwata an taɓa samun wanda ta yi mummunar rayuwa na shirme, da ta mutu aka gaya ma duk wani mutumin kirki, ta kwana biyu kowa ya ce ba inda zai je. ‘Yan baro aka kira aka ce ya za a yi, suka yi tsada, suka ɗora ta a baro, suka raka, suka je can. Shi mai haƙƙin makabartan ya ce ni ma ba zan haƙa ba. Su suka haƙa, haƙƙin ma ba irin wanda ake ma ɗan adam sosai ba, aka tura ta aka rufe aka kama hanya. Kaga da a ce ana ma masu zunubai irin wannan, in mutum ya zama yana ɓata al'umma, a yi ƙoƙari a sidelininsa, a ja layi, kowa ya ɗaure mai, ina tabbatar muku duk sai sun dawo. Ku je ku duba Suratul Tauba ku gani.
Yaƙi kawai aka je na Tabuka, sahabi Ka'ab bin Malik da Muraratu bin Rabi' da Hilal bin Umayya ba su je ba. Annabi ya duba bai gansu ba. Yaƙi ne fa kadai ba su je ba, ba fa zina suka yi ba, ba zunubi suke ba, yaƙi ne kawai ba su je ba. Kuma da aka kira su aka ce yaya, kowannen su ya ce shi bai da wani hanzari, ba wanda ya karya. Amma wallahi sai da aka kwana 50 a Madina ba a musu magana. Ai duk malamai sun gaya mana wannan, 50 ba a musu magana. Ka'ab ya ce sai in zo masallaci in zauna a sahu ɓangaren dama fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam. In Annabi ya haka assalamu alaikum, ina so in ga Annabi, in ya ganni in ya gama zai dan mun walwala, ya saba mun. Yace sai in ga fuskar ta ƙara tindikewa, sai in ce na shiga uku. Bai faje yaki ba ne. Ana na aka aika aka ce matansu na gida ma su nisance su, su zauna su su kadai, bala'i ya ƙaru. Sai da sau kwana 50 cikin tashin hankali. Da Allah ya duba sun yi dana sani, sun yi dana sani. Allah ya ba da labari ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, ya ce mutum ukun nan wayanna na jinkirta al'amarin su ban ce komai ba, hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, duniya ta musu kunci duk fadinta, wa daqat alaihim anfusuhum, ran su yayi musu kunci ba a magana da su, wa dhannu, suka tabbatar da Allah malja'a min Allah, ba mafaka face sai dai a koma ma Allah, ba mafaka face a koma ma Allah. Suka tuba, Allah ya duba zuciyarsu, sun tuba saboda Allah, Allah ya ce dinna yafe musu. Ɗan wa masu albarka, da ana ma masu zunubai haka a cikin al'umma, a gidan a ɗan jalayi da su, hira a daina yi da su, mutum zai bari ko bai shirin bari ba. Amma a yau sai ka samu mai zunubi ma abun so ne, musamman yana da yan salalla. Sai ga yarinya a gida ta fanɗare, ta shiga gari, ta zama mai zaman kanta, tunda tana samo kuɗi ta kawo ta sai ma gida abinci, ba mai ce mata dan me kike yin haka. Sai ta shirya kaya ta zuba akwati, ta ce mama zan je Abuja, daga nan zan je Adamawa, muna da dan abin ga za mu wuce mu je kaza. Sai dai a ce Allah ya dawo da ke lafiya. In ta yi waya ta ce ina nan saukowa gobe, a share mata ɗaki a gyara ko ina. Ana zuwa a tarbe ta, oyoyo anti, oyoyo anti. Mutumin banza ya zama mutumin kirki. Shikenan, ba yadda aka iya. Allah ka shirya da mu. Ƴan uwa masu albarka, lallai zunubi na da tasiri a cikin al'umma. Mun karanta misalai game da tasirin zunubai a cikin al'ummun baya. To za mu ɗauki wasu misalai ɗaya bayan ɗaya mu gani. Shin tabbas zunubi na da tasiri? Yana da tasiri wajen lalata al'umma da shafe albarka. Mu koma kisan Annabi Yusuf alaihi salam. Za mu ga wani abu da ya faru. Lokacin da Annabi Yusuf alaihi salam aka kai shi gidan kurkuku, alhali bai aikata abin da ake tunanin yayi ba. An shigo da wasu mutane biyu cikin kurkuku. Shine Qur'ani yake ce mana wasu matasa guda biyu sun shiga kurkuku tare da Annabi Yusufu. Wa dakhala ma'ahu sijna me fatayan. Abubuwa yayi tsawo tsakaninsu, kissa ce mai tsawo. Sun yi mafarki, sun gaya ma Yusufu mafarkinsu, ya fassara musu mafarkin. A cikin mafarkin ya nuna cewa mutum ɗaya ya kusa tsira, shi an kusa freeyinsa a fitar da shi daga gidan yari. Jama'a, ranar da wanda zai fita daga gidan yari zai fita, Annabi Yusuf alaihi salam sai ya ce masa, uzkurni inda rabbik, idan ka je ka ambaci sunana a wurin sarki. Ƙila daɗe wanda ne a gidan yari, sarki ya manta ina gidan yari. Kun san yadda matsalar take? Malaman tafsiri sai suka ce Yusufu ya yi mantuwa, halin da ya shiga ya kamata ya nemi agajin Allah ne, ba agajin wa sarki ba. Sai ya ce ka ce ma sarki ina nan fa, uzkurni inda rabbik. Allah sai ya ce ayya fa ansahu shaytanu dhikra rabbih. Sai shaydan ya mantar da Yusufu ya tuna Allah. Dalilin mantuwan nan na kuskuren cewa a gaya ma sarki ina fa nan a prison, Allah ya ce sai muka ƙara shekarun, falabitha fi sijni bid'a sinin, sai shekarun suka ƙaru. Kun ji wata musiba, kun ji laifin kawai.
Zunubi na da matsala. Kawai fa ce ma sarki ina nan, kafa ya manta da ni ne. Allah ya ce ayya, mun so a ce mu Yusuf ya kira. Ce ya Allah ina nan fa. Sai ya ce a gaya ma sarki ina nan fa. Ayya. Sai shekaru suka karu. Malumma daga cikin su Hassanul Basri, Allah ta'ala ya masa rahma, yace rahimallahu Yusuf, yace Allah ta'ala ya ji kan Annabi Yusuf. Athari ne ya samo daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, riwaya ta al-Imam Tirmidhi. Yace rahimallahu Yusuf, Allah ya ji kan Annabi Yusuf, laula kalimatuhu, ba dan lafazin nan da yace ba uzkurni inda rabbik ma labitha fi sijni tula ma labitha, da bai ci gaba da zama a gidan yari ba, da a lokacin shi ma zaman ya me ya zo ƙarshe kin. Amma yana cewa a ce masarki ina nan, sai Allah ya ce ta ƙara maka tsawo, mu ya kamata ka kira ba sarki ba. Jama'a, idan har annabin Allah zai yi wannan ai mishi wannan, kai ne za ka yi ma Allah ba daidai ba ya ɗaga maka ba? Ai ko a dukiyarka sai an taɓa ka, ko a 'ya'yanka sai ka ga ba daidai ba. Yanzu ba wani lokaci sai ka ga wani abu da muke fama da shi na ba ma amfani da tunaninmu. Idan mutum ya fama da ɗansa ya sa mai ciwon kai, bai zama shi ya tunanin shi kuma ina ya ɓata wa Allah. An ce mana magabata, al-Imam Ibn al-Qayyim a littafinsa Al-Jawabul Kafi liman sa'ala an dawa'i shafi, yana cewa su magabata ko doki suka hau, ko raƙumi ko jaki, idan suka ga yana tutsu tsayawa suke ce akwai matsala, mu da Allah akwai inda ta ɓaci. Ai Allah ya ce mana dabbobin nan ya hore mana su mu iya hawansu, wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wa zina. Ya ce ni na baku su, kuma na ce ku hau su yadda ranku me ke so. Suka ce su suka hau doki ya tutsu sai su ce akwai matsala, bari mu sauka, bari mu je mu gyara alaka mu da Allah sai mu zo mu hau. Dan Allah ka taba hawa mota da ka aje ta a gareji, da ka zo ki ka san lafiya lau, da ka tashi ki ta ki, ka ce akwai matsala fa ni da Allah. Kawai cewa kake sharrin ƙarfe ke. Wani sharrin ƙarfe? Sharrin mai ƙarfe ne. Wallahi shine matsalar mu jama'a. Magabatan mu mutum zai hau doki ya mai tutsu ya ce akwai matsala ni da Allah. Mu ko in ka je kin mota ta ƙi ta sharrin ƙarfe kenan, ko ka jera ko dai na sha man nan da ruwa ne, ko plug ɗin nan ne. Akramakallahu, ka waiwayi alaƙarka da Allah, ka duba kai da Allah ta ina ta ɓaci. Mu dinga wannan tunanin, zunubi na da matuƙar tasiri, yakan taɓa rayuwa fiye da yadda muke zato. Yan uwa masu albarka, kun ji abin da ya faru da annabin Allah, Annabi Yusuf, saboda kawai bai kira Allah ba, ya kirawa. Mu koma cikin Alƙur'ani mai girma, Annabi Sulaiman alaihi salam yayi burin ya haifi 'ya'ya masu yawa domin me? Domin ya samu ya sa su a jihadi. Ya sa su a jihadi. Da ya tashi zai tafi zuwa ga iyalansa, matansa da yawa, don ya biya buƙatar da su a haihu da yara da yawa. Kawai abin da ya ce shine zai je gare su ya biya buƙatar shi su haifa mai 'ya'ya, sai bai ce me insha Allahu ba. Bai ce insha Allahu ba, ma'ana bai danganta ƙarfin samun 'ya'yan zuwa gawa. Shedan ya mantar da shi. Allah ya ce wala qad fatanna Sulaimana, sai muka jarabci Sulaiman. Jama'a, duk matan ba su samu cikin ba sai ɗaya. Ɗayan kuma da ta samu cikin, da ta tashi haihuwa sai ta haifo rabin jiki. Jiki rabi zai yi amfani? Kaga wani dododo da kenan, ba ma mutum ba kenan. Dalili magana kenan ƙwaya ɗaya, bai ambaci jingina al'amarin zuwa gawa Allah ta'ala. Ɗan uwa masu albarka, wannan kenan. Ana nuna mun lokaci, to ya kamata in ɗan yi tsalle, dan in na biye ma lokacin nan to ban san kila ba zan isar da abin da zan isa ba. Ɗan uwa masu albarka, zunuban nan da muke gani suna da tasiri, suna lalata mana al'amura. Akwai wanda furuci ne na baki. Muna yin furuce-furuce masu muni kuma su janyo mana matsala. Zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya yi kaso na ganima, sai ya tada wani sahabi ya ce ka je ka kai Yaman, ka baraba ma wasu mutane guda uku, Al-Aqra ibn Habis da Zaidu Ta'i Da Uyayna ibn al-Hisn da Alqama ibn Alath al-Amiri, ka je ka kai musu, ka ba su su kadai. Wani mutum na miƙewa sai ya ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ma adalta, ba kai adalci ba, ba kai adalci ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kallon sai ya ce, wai hak, wai hak, man ya'dil illam a'dil. Kai canka kai kuwa, wa zai yi adalci idan ni manzon Allah ban yi adalci ba? Maimakon mutumin nan ya gane cewa ya yi kuskure ya tuba maza maza, sai yana ganin shi akan daidai ya maganarsa. Ya manta cewa duk abin da manzo Allah yake yi umarni ne daga wa? Daga Allah. Maganarsa daga Allah ce, wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Tunaninsa Allah ne yake kimsa masa. Ma kadhaba al fuadu me ma ra'a. An gane ai, in ya ga abu ya faɗa haka yake. Ma zaghal basaru wa ma tagha. Ɗabi'unsa tsari suke daga Allah. Wa innaka la ala khuluqin azim. Komai nashi a tsare yake. Amma mutumin nan bai nemi ya nemi afuwa kan abin da ya ba. Sahabbai suka taso za su kashe mutumin. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, da'uhu, ku ƙyale shi. Wannan mutumin tunda bai yi da na sanin me yayi ba, bai ma gane yayi kuskure ba, Annabi ya ce daga tsatsansa zai haifi wasu 'ya'ya za su zo nan gaba suna kashe duk wani mai ikirarin musulunci, suna ƙyale kafiri. Su ba za su kashe kowa ba sai wa? Sai musulmi, su ƙyale kafiri. Ali ibn Abi Talib, Allah ya kara masa yadda, ya ce wallahi sai da maganar manzo Allah ta tabbata, tasirin zunubi, sai ga mutumin nan ya hayayyafa a cikin tsatsansa, sai da aka samu al'ummar da ake ce mata khawarij. Khawarij wanda ba sa kashe kowa sai wa? Sai musulmi. Su ne 'yan ta'addan da suka yi sanadiyar kashe Sayyidina Uthmanu, Allah ya ƙara masa yarda. Su ne 'yan ta'addan da suka bi Aliyu masallaci suka me? Suka kashe, Allah ya ƙara masa yarda. Su suka kashe Hassan ɗan Aliyu, Allah ya ƙara masa yarda. Kaga wato tasirin zunubi kenan. Ubansu yayi mummuna, gashi nan ya ƙyanƙyasar da mugayen 'ya'ya suna kashe me? Al'umma. Zunubi na da tasiri jama'a. Jama'a mu bashi. ‘Yan uwa masu albarka, magabata sukan ce zunubin baki wanda za ka yi furuci yana da illa mai girma, mu kiyaye. Ɗaya daga cikin magabata, al'imamu Ahmad ibn Hanbal, yana cewa sami'tu Hassan, ya ce na ji Hassan yana faɗi wata rana yana cewa innahu man ayyara akahu bi dhanbin, duk mutumin da ya aibanta ɗan uwansa dan ya aikata wani zunubi, sai ka aibanta shi, da Allah can mazinaci kawai, da Allah can kaza kaza, oh ni dai bana zina, kai ko ga kanan mazinaci, kana faɗin wannan kana aibanta shi. Hassan yake cewa wannan wanda ke aibanta mai zunubin lam yamut, ba zai mutu ba, hatta yabtaliyahu Allah, sai Allah ya jarabce shi ya aikata wannan laifin shi ma. Ah, me dalili? Saboda kana tallan abin da wani ya me ya aikata. Ba talla ya kamata kai ba, me ya kamata kai? Shine kai masa nasiha, kai masa addu'a Allah ya sa ya daina. Wani daga cikin magabata ya ce na ga kare wata ran. Ya ce da na kalli munin fuskar kare sai na kusan makaran nan izgili. Ya ce sai na ji tsoron kan makaran nan izgili, shi ma ba shi ya kan shi ba, yin shi aka yi. In je washe gari a juya ni in zama kare. Baki kenan. Baki na iya jama mutum wata matsala da bai santa ba. Yan uwa masu albarka, a ƙarshe a cikin tasirin da sabo ke yi a cikin al'umma a gurguje, sabo yana da tasiri wajen hirmanul ilm, hana ma mutum ilimi. In mutum na sabo ba zai taɓa yin karatu ba. Imamu Shafi'i yana cewa shakautu ila waki'in su'a hifzi fa arshadani ila tarki al-ma'asi wa qala i'lam bi anna al-ilma nurun wa nuru Allah la yu'tahu 'asi. Yace naje wurin malami na nace in na yi hadda ba ta zama sai ta watsi. Sai ya ce kana yin zunubi ka daina, ka sani ilimi haske ne, Allah baya ba da hasken shi zuwa ga mai sabo. Saboda ina masu neman karatu ya ki zama, ku bincika ba kwa sabo, ba ka buɗe waya kai kaɗai a ɗaki kana taɓo wajajen sabo, wuraren batsa, mata tsirara, ba ka shiga TikTok kana ta kallon tsirara, kana kallon shirme, ana ta kiraye kiraye a kulle TikTok. Allah muke roƙo ya sa a kulle TikTok. Bala'in da ke ciki kowa ya sani, musibar ta wuce hankali. Duk mai kallon waya ya san bala'in da TikTok ta kawo. Saboda yana haramta ilimi, sabo na haramta ilimi. Sabo ƴan uwa masu albarka yana hana arziki.
Al-Imam Ibn al-Qayyim yana cewa inna Allah la yuhramu rizq, Allah na haramta ma bawa arziki bi dhanbin yusibuhu, saboda saban da yake mai aikatawa. In kana aikata zunubi, ka sani wallahi kun shirya fada da Allah, ba za ka taba yin arziki ba. Ba za ka taba, in ma ya baka da na riga da na cin abinci ka gode. Arziki sai dai ka ji ana labarin arziki. Talauci ko kun riga kun zama abokai da kai da talauci. Ba zai rabu da kai ba tunda baka daina saba ma Allah ba. Ai arzikin na Allah ne. Sai ya ga dama ya zai baka. Ƴan uwa, sabo yana dushe hasken zuciya, sai zuciyar ta zama mai duhu, sai zama duk wa'azin da ake yi wallahi kallon ka zai dinga yi, ba zai ma gane me kake faɗi. Bai ganewa, bai ji, saboda sabo ya riga ya mai tasiri. Ƴan uwa, sabo da kuke gani yana tsirar da wani saban. Shine idan mutum yana sabo bai daina ba, to sabo ɗaya na haihuwar sabo. Kamar yaya? Mazinaci jama'a yana iya zama mai luwaɗi. Zina ce ta haifar mai shi dawa da luwaɗi. A yau ana da mata masu sana'a huɗu na alfasha. Ita mazinaciya ce. Idan ba ta samu mai zina ba, ta samu mai luwaɗi, ta iya. Idan ba ta samu mai luwaɗi ba, ta iya maɗugo da 'yar uwarta mace. In ba ta samu maɗugo ba, ta kan zama magajiya ko kawaliya, ta nemo ma wani wata, ita ma a bata nata commission ɗin. Sana'a huɗu ita kadai. Da ita kadai tana huɗu, ɗaya ta haifi ɗaya, ɗayan ma ta ƙara haihuwar ɗaya. Wannan sabo yana haifar da wannan. ‘Yan uwa masu albarka, sabo na haramta ma mai yin sa addu'ar mala'iku. Alladhina yahmiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lilladhina amanu. Mala'iku suna addu'a ga masu imani. Suna addu'a ga masu imani. Cikin wanda baya samu wannan addu'a akwai mai sabo, ba zai taɓa samu ba. ‘Yan uwa, idan ka bar sabo, akwai wasu albarkoki da zaka samu. Abu na farko, mutuncinka zai tsaro a cikin al'umma. Abu na biyu, darajarka za ta ƙaru a cikin al'umma. Abu na uku, halittu za su soka, mutane za su ƙaunace ka idan ka bar sabo. Sai ka yi mamaki, mutumin da bai san ka ba sai ga yana son ka. Allah ne ya ce masa wannan bawa na ne. Hadisi ya tabbata a Muslim, idan Allah ya so bawa sai ya kira mala'ika Jibrilu, sai ya ce ya Jibrilu inni uhibbu fulanan, ina son wani, fa ahibbahu, ka so shi. Sai ce ya Allah ina son shi. An ce sai Jibrilu ya zo sama ta bakwai, sai ya kira, sai ya ce ya ku ahlas sama'i saba, ya ku mutanen sama ta bakwai, Allah ya ce yana son wani dan wani, ku so shi. Gaba ɗaya sai su ce mu ma muna son shi. Sai ya zo sama ta shida, har sama ta ɗaya. Daga nan sai Allah ya watsa son ka a bayan ƙasa. Sai ka ga wanda bai taɓa ganin ka ba yana son ka, saboda kawai kana bin Allah. Shi kuma sabo yana sa aƙiƙa, har wanda bai san kana yi ba sai ka rasa gane me yasa ni in naje cikin jama'a ni sai in ga ba sa sona. Ka manta me sa son, ya ƙi sa son, tunda shi ma baka san shi, tunda baka san shi ya ƙi sa a soka. Ai shi ke mallaka zukatan wa bai, sai ya sa zuciyar za ta yi son. Allahumma ya muqallibal qulubi, ko shi ke juya zuciyar. In ya juya a soka sai a soka, in ya ce kar a soka ba wanda zai soka wallahi. Sai ba a san ka, gidan kuma ba a san ka. Dan wa masu albarka, abubuwan da yawa ga lokaci ba zai bar mana ba. Dan abin da na faɗi Allah ta'ala nake roƙo ya sanya albarka a ciki. Wanda ne daidai ina roƙon dukkanin mu Allah ya tara mu cikin lada. Abin da ne kuskure ba za a rasa ba, matsayina na ƙaramin ɗalibi Allah ya fe mini, ya fe mana baki ɗaya. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji. Allah ya ƙara mu rayuwar mu albarka. Allah ya nesantar da mu daga saba masa. Allah ya kusantar da mu ga yi masa da'a. Allah ya ma rayuwar mu albarka, ya mazure mu albarka. Wannan masallaci Allah ya ƙara masa albarka, ya ƙara girma. Malumin ma wannan wuri Allah ya ƙara musu girma da haƙuri da juriya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin.
To alhamdulillah, Sheikh Tahir Umar Hassan, Allah ya saka da alkhairi da wannan gudunmawa da ka zo ka ba da, wanda Allah kaɗai ya san inda ta tafi. Domin duk duniya, duk inda ɗan adam yake zai iya kama wannan karatun da malam ya riga ya yi. Don haka ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. Sai dai Muna roƙo duk sanda muka sake ƙwanƙwasa ƙofar kamalan, to muna fata a buɗe mana cikin gaggawa mu shiga, mu kuma fito da kai, mu taho da kai. Sai saƙo na biyu, muna tare da malam ka fara karatu. To malam kusan tun sallan azahar yake ta zirga-zirga, ya yi matuƙar murna, musamman kasancewar ka shigo an yi sallan magariba da kai, kuma ya tafi ya baka ka fara karatu. In bacin wani uzuri da ya taso mai mai ƙarfi, ya so ya zauna a wannan karatun, kuma ya ce a isar da godiya ƙwarai da gaske. Ya yi murna, yana kuma maka fatan alkhairi, musamman irin gudunmawar da ake badawa a cikin al'umma na yadda za a yi al'umma ta samu shiriya, yara su samu tarbiyya. Ba wanda zai ba da sakamakon wannan sai Allah subhanahu wata'ala. To muna roƙon Allah ya mai da kai gida lafiya, Allah kuma ya saka da alkhairi. Sai wasa number wanda idan ana buƙatar karatun malam, insha Allah za a iya samu, wanda za su nemi karatun ta Facebook za su iya samu. Number ita ce 08063230578, 08063230578, 08063230578. In Allah ya so ya da ma Tafarkin Magabata Facebook, insha Allah za a sami wannan karatun da sauran makaratuttuka. Kuma muna fata insha Allah ba da daɗewa ba nan gaba kusan muhadarorin da aka yi in sun cika za a buga su, za kuma a sake watsa su ga al'umma. Mun san mutane suna addu'a, suna farin ciki da karatuttukan da ake samu, musamman mutanen Abuja da wajen Suleja sun samu mahadarorin nan kuma suna.